Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin Faransa ta Elysee, inda gwamnatin Faransa ta bayyana cewa ta dakatar da saidawa Jamhuriyar Nijar da wasu kayayyaki, wanda hakan ya nuni da cewa irin yadda gwamnatin Faransa ke ɗaukar al'amarin na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sha bamban da yadda mahukuntan mulkin sojin ƙasar suke ɗauka. Idan ba a manta ba, a shekarar 2024 sojoji ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka sanar da korar wasu kamfanonuwan haƙar man fetur da na ma'adanai na Faransa, inda suka bayyana cewa ana haɗa kai da su domin kawo wa Jamhuriyar Nijar rashin zaman lafiya da kuma tallafawa 'yan ta'addan da gwamnatin mulkin sojin ke yaƙi da su. A wancan lokaci dai Faransa ta fatattaki dakarun a wancan lokaci Jamhuriyar Nijar ta fatattaki dakarun Faransa daga cikin yankunan Tillaberi da Dosso da Tawa, wanda gwamnatin mulkin sojin ta kafa hujja da cewa zaman sojojin Faransa a cikin ƙasarta wani babban barazana ne wanda ke nuni da irin yadda Jamhuriyar Nijar ke fama da matsalar tsaro. A maimakon da gwamnatin Faransa ta tallafa, ita ke aikewa da makamai da kuɗaɗe zuwa ga 'yan ta'adda. Wannan mataki dai ya nuna da irin cewa yadda gwamnatin Faransa ke ɗaukar al'amarin ba na wasa ba ne ba. Faransa dai ita ta yi wa Jamhuriyar Nijar mulkin mallaka. Ƙarshen shirin namu kenan.